Sannan a cikin sujada kuma, bayan mutum ya yi ruku'u ya gama, ya sake miƙewa, yanzu kuma sai duka wadda ta fita da waɗannan abubuwan da da suka kalli ƙasa, yanzu kuma sai danna su a ƙasa. Ba wanda ake danna wannan goshin da ɗan adam shine mafi girman abin da ke da daraja a gare shi sai Ubangiji. Kuma wannan kai ɗin shine yafi komi nesa da ƙasa in mutum yana tsaye. Su wayannan sauran dama sun saba da ƙasa, amma kai ɗin yanzu saboda Allah sai a zo danna shi a ƙasa. Wannan kai ɗin kuma shine kai dama. Ana cire kai ɗin ba kai ba ne. To sai mutum ya danna kai ɗin a ƙasa. Wannan ya nuna cewa ba abin da ɗan adam zai iya ƙasƙantar da kansa gaban Ubangiji kamar wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba lokacin da ɗan adam ya fi kusa da Allah kamar in yayi sujada. Aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbih wa huwa sajid. To a lokacin da mutum ya yi sujada kuma sai sake wa Allah kirari. Allahumma laka sajad. Ya Allah, wannan doka, wannan danne goshi da na yi a ƙasa da hanci, ya Allah gare ka na yi. Wa bika amantu, gare ka na yi imani, wa laka aslamtu, gare ka na miƙa wuya. Sajada wajhi, wannan fuskar tawa ga ta nan ta yi sujada lilladhi khalaqahu, ga wanda ya halicci fuskar. Ba wanda ya halatta ya cancanta a sa wannan fuskar a ƙasa domin sa sai wanda ya halicce ta. To kaga wannan kirari ne wa Allah. Wannan duk abin da yake cikin abin da zai sa kana gama wannan sai ka ce Allah ba ni, sai ya hana. Ai ka yarda kai ba kowa ba ne. Ka gama masa kirari, ka kai shi matsayinsa, to kuma sai ka ce aban, ka nuna kaskanci, to sai a ce eh ka cancanci a baka tunda ka ce baka da shi. To irin wannan ake karantawa sai ka ga Allah nan da nan in ka tambaya a baka. Ina fata ana fahimta. Wa fiha, muna kuma fahimta a cikin waɗannan addu'o'i, annal alfazan nabawiyyata fi du'a wal istighfari ashal wa akmalu wa ashmalu wa afdal. Addu'o'i da zaka ji sun zo daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na duk wani istighfari da duk wani abu na girmama Allah, in ka ji su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu su suka fi saukin haddacewa, su suka fi cika wajen ma'ana, su suka fi yalwar faɗin duk buƙatar da kake da ita, kuma su suka fi falala in ka karanta. Yaushe za ka ɗauki addu'ar wani kamar wannan? Ina fata ana fahimta. Shi yasa duk wata siga in ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi zaka ji cikanta. Ana ka fara karanta maka wata siga in ba daga annabi take ba, zaka ji duk hashu ne a ciki. Amma ana fara karanta lafazin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ji daban, don duk abin da kake nema akwai a ciki. Shi yasa za ga malaman suna kwadaitar da mutane akan in za ka yi addu'a ka roƙi Allah da lafazin Allah ko lafazin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sama da lafazin malam wane da shehi wane. Shi yasa Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad da ya zo koyar da salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah ko a wajen salatul janaza, sai ce thumma yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama bima warada anhu. Sai mutum yayi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo daga annabin. Za a yi salatin wa waye? Sai ya ce ga yanda za a yi mu. Don Allah akwai wanda zai koya maka abin da za ka masa sama da shi kansa? Sai ya faɗa, sai ya ce fa innahu, ka sani ba wani la salata atammu, ba wani salati a duniya, kowaye ne ka wannan salatin da ya fi cika, wala afdalu ko fi falala, ko min falalar da za a ce yana da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai kai kalma ɗaya daga cikin kalmomin lafazin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko da ya halatta a karanta shi. Ya ce babu wani salati da za a samu a duniya walau ta hazlaƙal mutahazlikuna, ko da ‘yan bani na iya za su yi ta ƙoƙarinsu su ciccije su tattaro duk kalmominsu. Ya ce wallahi waɗanda suka fi kowa kaifin basira cikin waɗannan ‘yan kame-kamen, ya ce ba za su taɓa kamo lafazin da ya kai irin na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa a cikin wannan addu'ar da annabi ya a taƙaice, ku ji abin da ya ce a cikin sujada bayan ya gama Allahumma laka sajadtu, sai ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Allah ka gafarta mun abin da na yi a baya Da wanda zan yi a gaba. Akwai wani laifin da ya wuce wannan? Dama duk laifin duniya da wanda kai ne da wanda wanne za ka yi har zuwa ka mutu. Wa ma asrartu wa ma a'lantu, da laifin da na yi a ɓoye da wanda na yi a bayyane. Akwai laifin da yake tsakankanin wannan? Dama ko dai na bayyane ne ko na ɓoye. Wa ma asraftu, da kuma abin da na wuce gona da iri har ya fi ƙarfin tunanina. Wa ma anta a'lamu bihi minni, da laifin da kai ka san ma na yi, ni ban ma san na yi ba. Antal muqaddim wa antal muakhir, kai ne mai kai wani gaba, kai ne mai mai da wani baya. La ilaha illa anta, ba wanda ya cancanta abota masa sai kai. Yanzu akwai wani addu'a, akwai wani abin da kake nema in dai akan a wanke ka daga zunubanka ne da ya kai wannan addu'ar? Gashi kuma ɗan takaitacce ne, kowa zai iya haddacewa. To waɗannan kaɗan ne daga cikin fa'idojin da muka yi ƙoƙarin cirowa daga cikin waɗannan addu'o'i da azkar. Mun faɗa ne saboda lokacin da kake karantawa, to ka rinƙa hararo abin da kake faɗa, ka fi jin cewa addu'ar da gaske kake yin ta. Kuma ya fi sa ƙarfin imaninka ga Ubangijinka, ka tabbatar lalle ka zo inda akwai ne kuma za ka samu. Kuma ya fi sa fiƙarka da Ubangiji akan lalle kai bawa ne, kai makaskanci ne, kuma kai marashi ne, ka zo inda akwai kuma ka zo babbar fada. Kuma ya fi nuna maka duk wannan kana ta ji ana ce Allahumma anta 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 anta, ana nuna maka in za a je wurin Allah ba a bi ta hanyar kowa, direct ake zuwa. Shi yasa a ciki duka anta anta anta, babu wani huwa a ciki. Duk wanda ya ce maka za ka je wurin Allah ka je ta wurin wane, Allah sai an masa fada, sai an yi tsani, gasuwa ne gasuwa ne, duk suwa ne ina suke a nan. Duk manzon Allah bai ambace su ba, bai ma san suna nan ba. Ka kira Allah kadai, fadu'ullaha mukhlisina lahu din walau karihal kafirun. Karanta hadisi na gaba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة بالليل كبر، ثم يقول: سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. ثم يقول: الله أكبر كبيرا. ثم يقول: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه والنسائي والترمذي، وهذا لفظه من رواية جعفر بن سليمان، وقد احتج به مسلم عن علي بن علي الرفاعي، وقد وثقه ابن معين وأبو زرعة عن أبي المتوكل عن أبي سعيد. وقال الترمذي: وقد تكلم في إسناده، كان يحيى بن سعيد يتكلم في علي بن علي. وقال أحمد: لا يصح هذا الحديث. وقال أبو داود: هذا الحديث يقولون هو عن علي بن علي عن الحسن رحمه الله، الوهم من جعفر. وعن عبدة أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يجهر بهؤلاء الكلمات، يقول: سبحانك اللهم وبحمدك، تبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. ذكره مسلم في صحيحه لأنه سمعه من غيره وليس هو على شرطه، فإن عبدة بن أبي لبابة لم يدرك عمر، بل ولم يسمع من ابنه، إنما رآه رؤيا. وقد روى الدارقطني بإسناده عن الأسود عن عمر أنه كان يقول هؤلاء الكلمات. وقال المروذي: سألت أبا عبد الله عن استفتاح الصلاة فقال: نذهب فيه إلى حديث عمر، وقد روي فيه من وجوه ليس بذاك.
Barakallahu fik. Hadisi na 218, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qama ila salati bil-layli kabbar thumma yaqulu subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk thumma yaqulu Allahu akbar kabira ثم يقول أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Abu Sa'id al-Khudri Allah ya ƙara yarda a gare shi ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya tashi yin sallar dare kabbara sai ya kabbara harama. Idan ya gama kabbara thumma yaqulu sai ya ce yana mai karanta du'a'ul istiftah da cewa subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Sannan bayan ya karanta wannan kuma sai ce Allahu akbaru kabiran. Sannan sai isti'aza ya ce a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan hadisi Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah da Nasa'i suka ruwaito. Sannan kuma da Imam Tirmidhi, wannan lafazin da kuka ji na Imam Tirmidhi ne, amma kuma ta hanyar Ja'far ibn Sulaiman. Shi Ja'far ibn Sulaiman kuma Imam Muslim ya yi hujja, ya yi riwaya ta ɓangaren sa daga Ali ibn Ali Ar-Rifa'i. Sannan Ibn Ma'in da Abu Zur'a dukkansu sun ce fiƙa ne tabbatacce da hadisinsa yake ingantacce. Amma waɗansu malamai sun yi magana dangane da shi, kuma a dalilinsa ne ma ya sa waɗansu suka ce akwai wahami daga shi wannan Ja'far ibn Sulaiman wanda ya sa hadisin ya zama abun magana akan shin ya inganta ko bai inganta ba. Ina fata an fahimta. Shi wannan riwayar da ta zo a cikin sunan kenan. To amma riwayar da take ta biyu wadda ita ma duka dai wannan addu'ar ce, wadda ta zo daga Umar Ibn al-Khattab ta hanyar Abda ibn Abi Lubaba, cewa ya ji Umar Ibn al-Khattab idan yana sallah yana karanta ta a bayyane ma. Subhanaka Allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Shi Imam Muslim ya ruwaito shi. To amma kuma duk da cewa akwai wani abin da bai cika ba na sharaɗinsa a cikin sahihinsa, shine haɗuwar rawi da wanda ya ruwaito daga wurin shi. Shi kuma Abda ya ce ya ruwaito daga Umar, shi kuma bai taɓa haɗuwa da Umar ba. Abdullahi Ibn Umar ma bai haɗu da shi ba, ballanta bai haɗu da ɗansa ba ma. To amma ya ruwaito ne daga wurin Abdullahi Ibn Umar ɗin, amma shi bai haɗu da shi ba, ballanta na haɗu da baban. Kuma sai shi da kansa sai ce Umar yana kaza, to yayi ya ji bai faɗi wani a tsakani ba. An fahimta? To wannan shi ne dalilin da ya sa waɗansu suke gani hadisin akwai matsala a kai. Amma gaskiya saboda mutaba'at da shi Abda ibn Abi Lubaba yake da shi akan jinsa daga Umar, duk da cewa ba shi ya ji kai tsaye ba, waɗanda suka ji su kuma sun tabbatar ta waɗansu ruwayoyin da ba dole wannan ba, da kuma abin da aka ruwaito daga waɗansu sahabban da yawa, ba wannan da ka ji na Umar ba, waɗanda suka tabbatar da ingancin wannan hadisin, kamar yadda Albani ya yi dogon bayani a kai a cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An ruwaito daga Abubakar ma ba Umar kaɗai ba, an ruwaito daga Uthman ma ba Abubakar da Umar kaɗai ba, an ruwaito daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya. Sannan kuma an samu ta waɗansu hanyoyin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. An fahimta? Kamar wancan da muka ji na farko, riwayar farko ta Abu Sa'id ai ya ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake yi, kaga nan marfu kenan. Wannan kuma na Umar mawquf ne akan daga Umar.
Don ka haɗa su dai, wannan hadisin dai Malam Albani ya ce hasan ne, sannan malamai da yawa waɗansu sun ce ya kai darajatu sahih. Hadisi ne dai tabbatacce cewa wannan addu'a ingantacciya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan za a buɗe sallah a yi ta. Subhanakallahumma bihamdik wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk. Tana daga cikin mafi shaharan addu'o'in da ake buɗe sallah da su, kuma mafi sauƙi a harshe wajen furtawa. An fahimta ko? To a cikin wannan kunji Umar Ibn al-Khattab mun yi tarjamar sa a baya, Abu Sa'id al-Khudri ma duk mun san su. Abda ibn Abi Lubaba, wannan tabi'in daga cikin sigaru tabi'in, shine wanda ba mu ji wani abu daga gare shi ba a wani hadisi a baya ba dangane da shi. To amma asalin sunansa Abdatu ibn Abi Lubaba Abul Qasim al-Asadi al-Kufi, malami ne kuma ɗan kasuwa ne. Shi malamai suna kawo fa'idoji ne dangane da abin da ake so a samu malami ya haɗa ya ba da karatu kuma ya zama akwai naira da zai biƙa. Idan Allah ya sa mutum ya haɗa duka biyu, ga wadatar ilimi ga wadatar aljihu, sai ya ba da karatu kuma ya cire na aljihu ya miƙa, to sai ya zama falala ta cika kenan. To shi Abda Allah ya masa wannan baiwar. Babban malami ne, gashi kuna ji yana riwayar hadisi. Shi yasa har waɗansu daga cikin manya-manyan malamai ma, kamar su al-Imam al-Auza'i, cikin manya-manyan malamai na Kufa suke cewa lam yaqdim alaina min al-Iraqi ahadun afdalu min Abda. Daga cikin malaman da suka zo mana daga Iraki, babu wani malamin da muka sani wanda ya fi falala kamar Abda ibn Abi Lubaba. Sannan kuma ya yi karatu a wurin malamai da yawa, don har shi da kansa yake cewa kuntu fi 70 min ashabi ibn Mas'ud. Na yi karatu a wurin almajiran Abdullahi ibn Mas'ud sama da 70. Fa qara'tu alaihimul Qur'an. Na yi karatun Alqur'ani, gashi a nan kuma yana riwayan hadisi. Sannan kuma bawan Allah ne mai nagarta, kuma yana da maganganu daga cikin irin maganganu masu hikima. Al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i yana daga cikin abin da yake cewa a kansa, ɗaya daga cikin almajiransa kenan, yana cewa idza ra'aita ar-rajula lajujan mumariyan mu'jaban bi ra'yihi faqad tammat khasaratu. Yace in kai malami ne mai karantarwa, to ka kaskantar da kanka. Sannan in kana da wani ra'ayin da kai ka fahimta, kar ka ɗauka shine kaɗai ra'ayi. Akwai waɗansu kuma da za su iya fahimtar akasin naka, sai ka girmama su, ka girmama ra'ayinsu, ka faɗi naka, ka baje kolin dalilinka, su ma ka ba su dama su yi nasu. Kar ka ce dole abin da ka faɗa kaɗai shine inda gaskiya take. Ya ce duk mutumin da kaga yana da yawan musu, yana da yawan jayayya, mu'jaban bi ra'ayihi, koyaushe ra'ayinsa kaɗai shine daidai, ya ce faqad tammat khasaratuhu, wannan ya riga yayi asara tuntuni. Kar kuma kai koyi da shi, ballantana ka ce za ka ɗauka wannan role model ne a wurinka. Amma duk mutumin da yake da sauƙin ra'ayi da zai faɗi nasa, wani kuma ya faɗi nasa, shikenan ka ji kai kuma ya baka yancin da wanne ne ya fi maka daidai ka ɗauka. Amma duk mutumin da ra'ayinsa ba kuma bainal haqqi wal batil ba, ba akan magana ko aƙida ko ta magana ta abin da halal da haram ba, akan wasu matsaloli kawai, shi in ya fahimci abu kaza shine kaɗai dole kowa ya bi. Ce duk wanda ka ga yana da irin wannan, to wannan kan ya riga yayi asara. Wani daga cikin malamai, Husainul Ju'fi, yake cewa wata rana a Makka da Abda ibn Abi Lubaba da wani abokinsa Ibn al-Hur, malamai ne kuma 'yan kasuwa, sun ɗebo kayan fatauci da kayan kasuwa, sai suka shigo, sai suka biyo ta Makka. Sun zo umra ko ibada, sai suka zo suka samu ana talauci a Makka, mutane suna cikin wahala. Sai cewa abokinsa, mu ciro kuɗi a yi sadaka. Suka samu mutanen Makka suka rinka wanke su da kuɗi.
Yace sai suka ware dinari 10,000 za su raba wa talakawa. Da suka raba sai suka ga layi da saura. Akwai sauran talakawa da ba su samu ba, sai suka ce a ƙaro kuɗi. Yace a cikin dare fama takhallasu minhum illa bi infaqi 40,000. Ba su gama da mutane ba sai da suka raba kuɗi dinari 40,000. Wa kharaju min makkata laylan, suna gamawa cikin dare kawai suka yi gaba. Wannan kuɗin na yi lissafin sa a ɗazu. Saboda masu kuɗi su ji yadda ake infaki saboda Allah. Kaga a cikin manya-manyan masu kuɗi da kake ji a da, ai baka ji wani abda ba. Amma gashi saboda su yanda suke, in dai har akwai, to abin zai yi magana kuma zai fito ta hanyar miƙawa da bayarwa da ciyarwa. Wannan dinari 40,000 ɗin, idan ka ɗauki dinari ɗaya ka raba shi kashi huɗu, shine rubu'u dinar, shine mafi ƙarancin sadaki. Yanzu naira 150,000 ne dinari ɗaya. In ka raba shi kashi huɗu, ka ɗauki kwata ɗaya, 1 over 4 ɗin dinari ɗaya shine naira 150,000. To ka ninka 150,000 sau huɗu sai zama dinari ɗaya, sai zama 600,000. To ka ninka 600,000 sau 40,000 zai baka naira biliyan 24. Haka suka rabar a cikin dare ɗaya suka yi gaba. Wannan ya talauta su. Da suka gama ya ce sun dawo suna matsayin mawadata, ashe bayarwa baya sa naka ya ƙare. Kuma abin da suka bayar ɗin yanzu yana rubuce a wurin Allah sun bayar. Inda ba su bayar ba, kuɗin yana nan ne yanzu? Su suna nan? Amma abin da suka bayar yanzu da suka bayar na waye? Nasu. Inda sun bari ba su bayar ba, kuɗin daga baya na waye? Ba nasu ba ne. Na magada ne. Magadan su yanzu da suna nan? Da kuɗin yana nan? Ya tafi. Don haka abin da ka bayar shine naka. Allah ya ba mu kuma ya samu yi koyi da su. Ya rasu shekara ta 127 bayan hijira. Allah ya ƙara rahama gare shi. Ta cikin waɗannan hadisai guda biyu da muka karanta mun ji waɗansu kalmomi. Subhanaka bi ma'ana unazzihuka anin naqais. Tabarakasmuka ma'anansa wato kathurat barakatuka, kathura wa kamula wa tasa'a barakatuka fi samawati wal ard. Wa ta'ala bi ma'ana ta'azama wa irtafa'a. Jadduka bi ma'ana azamatuka wa sha'nuka wa qadruka wa kibriya'uka. A cikin kuma isti'aza da ya ce a'udhu billahi bi ma'ana alja'u ila Allah wa a'tasimu bihi min ash-shaytani. Ash-shaytan kamar da aka sani shine al-mutamarrid al-ati, ar-rajim shine al-marjumu bit-tardi wal-la'n 'anir rahmati min hamzihi. Alhamzu shine aljununu wasara min ash-shaytan. Wa nafkhihi, an-nafkhu, nafkhu ash-shaytan shine waswasatuhu wa kibruhu. Wa nafthihi, nafsu ash-shaytani kuma shine sihruhu ko kuma shi'ruhu. Abin da muka ji a cikin wannan hadisi ko kuma waɗannan hadisai guda biyu shine cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi yin sallah yana karanta du'a'ul istiftah. Bayan yayi kabbara sai ce subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Sannan sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Sannan yayi bismillah sai fara karatun Fatiha. An fahimta? Hadisi na biyu kuma Shi Abda ya ce Umar ɗan Khattab idan yana sallah yana ma karanta du'a'ul istiftah a bayyane, kuma yana karantawa da wannan lafazin ne saboda mutane su gane lallai sunna ce a yi du'a'ul istiftah idan an zo sallah. To sai fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce du'a'ul istiftah da wannan lafazin na subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk ya tabbata. Wala ilaha ghayruk. Fa'ida ta biyu ita ce malamai suka ce wannan addu'ar ta subhanaka Allahumma wa bihamdik ya inganta a yi ta a sallar farilla, ya inganta a yi ta a sallar nafila. Wajjahtu wajhi wannan a sallar dare ne. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya a sallar farilla ne kadai. Amma subhanaka Allahumma wa bihamdika da sallar farilla da sallar nafila duk ana yi. Kuna fahimta da kyau? Riwayar da muka karanta ta farko ta Abu Sa'id ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idza qama minal layli, idan ya tashi sallar dare, sallar dare nafila ce ko farilla? Nafila, sai ya karanta. Nan kuma riwayar Abdullah Umar dan Khattab idan ya tashi yin sallah yana yi wa mutane a bayyane, yana limanci wa mutane a sallar me? Sallar farilla. Sai nuna ashe da sallar farilla da ta nafila duka ana yi. An fahimta? Fa'ida ta uku, jawazul jahr bi du'a al-istiftah bi gharad at-ta'lim. Ya halatta ayi du'a al-istiftah a bayyane kamar liman ko malamin da ke koya wa yara sai suka ta za su yi sallah practical, to sai ya yi ta a bayyane domin mutane su ji su koya. Ko kuma a wurin da waɗansu suke tantaman ko ba sunna ba ne, to ya halatta a yi a bayyane don kowa ya koya ya gane sunna ce. Amma in banda wannan, asali du'a ul istiftah a asirce ake. Ina fata ana fahimta, a asirce ake. Amma da Abu Sa'id ya ce annabi yana yi, kaga yayi a bayyane ne wani lokaci. Umar dan Khattab yayi a bayyane wani lokaci don mutane su koya, amma asali a asirce ake. Fa'ida ta huɗu shine mu lula cikin wannan addu'ar ita kuma mu ji fa'idojin ciki, mu ji me take karantarwa na ma'ana. At-ta'ammulu fi fiqhi al-alfaz al-waridati fi sighati subhanaka allahumma wa bihamdik. Fa fiha, daga ciki al-i'tirafu min al-'abd bi fadlillahi ta'ala wa i'tirafu minhu bi 'ajzihi laula tawfiqullahi tabaraka subhanahu wa ta'ala. Bawa yayi itirafi gaban Ubangiji cewa falala duka ta Allah ce, shi kuma bai da komi. Shi yasa mutum in ya zo sai riƙa tsarkake Allah, subhanakallahumma wa bihamdika. Kamar mutum yana tsarkake Ubangiji, yana nuna Allah shine komi, Allah shine kowa, shi kuma ba komi ba ne, ba kowa ba ne. Wa fiha tanzihullahi tabaraka wa ta'ala an kulli ma la yaliqu bihi. Tsarkake Allah daga duk abin da yake tawaya ce wanda bai dace da Ubangiji ba. Shi yasa mutum zai fara da cewa subhanakallahumma. Tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji, duk abin da wani yayi ba daidai ba, to ya Allah ka nesanta da abin da ba daidai ba. Duk abin da wani ya jingina maka na tawaya, ya Allah ka tsarkaka daga tawayar. Duk abin da wani yayi na aikin batanci, ya Allah kana nesa da wannan. Duk wani alheri kana wurin, duk wani abu na sharri kuma baka ciki. Shine wal khairu kulluhu fi yadayka wash sharru laysa ilayka. Wannan duka shine ma'anar subhanaka allahumma. Wa fiha ithbatu istihqaqillahi ta'ala lil hamdi kullihi. Tabbatarwa da bawa zai yi cewa Allah shine wanda ya cancanci yabo. Shi yasa ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika. Wannan wawun din haliya ce, bi ma'ana usabbihuka muqarinan tasbihan muqarinan bihamdika. Ina tsarkake ka amma tsarkake wanda take haɗe da yabonka. Ba ina tsarkake ka wato tsagwaron tsarkakewa kawai ba, a'a, ina tsarkake ka tsarkakewa mai cike da yabo da godiya da jinjinawa. Wa fiha anna asma Allah ta'ala mubaraka. Wannan yana nuna mana sunayen Allah sun albarkatu, sunayen Allah sun cika da albarka. Shi yasa ya ce wa tabarakasmuka. Duk inda aka ambaci sunan Allah albarka ta tabbata, saboda albarkar sunan Allah ne fa kadai.
Zai sa duk wani abun da zaka karanta a duniya, bismillahi, ikra bismi rabbika, kana ce bismillahi shikenan ka buɗe kowane karatu a duniya. Karatun nan na farilla ne ko na sunna, kowane aiki za a yi a duniya aka yi bismillahi, albarka ta shiga cikin aikin. Da sunan Allah ne fa kawai in ya shiga bambanci tsakanin dabba da za a ci da wanda ba za a ci ba. Ba wai naman wannan da ƙazanta, naman wannan da a'a, akuya ne guda biyu, tumaki ne guda biyu, wannan an ce bismillahi fa kulu mimma zukira smullahi alaihi. Wannan kuma ba a faɗa ba sai ce wala ta'kulu mimma lam yuzkari, saboda albarkar sunan. Ana faɗan bismillah ya halatta, ana cewa ba a faɗa ba kuma shikenan ba albarka. Ka dubi girman saniya, in dai ta faɗo har ta mutu ba a ce bismillahi ba kafin aka yanka ta, shikenan ta zama ba albarka, kuma ta mutu a banza. Amma ana sa wuka aka faɗi bismillahi, ko za a harbi dabba ta farauta aka ce bismillahi, shikenan ta halatta a ci. Sunan Allah za a faɗa, amma sunan Allah sai ya sa ɗa ya zo ya albarka duk rayuwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a yi saduwa tsakanin miji da mace na aure, sai mijin ya karanta Allahumma jannibna shaitan, Allahumma ba ya ce Allahu ba, sunan Allah ba, shikenan wannan yaron ya rabu da shaitan har ya mutu. Ana cire wannan Allahumma kuma ba Allah a ciki, yaron ya haɗu da shaitan kenan har abada. Na fata ku gane yadda albarkar sunan Allah take yawaita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma in ka zo cin abinci kana ce bismillah, ba wani shaidan da zai sa maka hannu, amma in baka sa sunan Allah ba tare da shaidan za ku ci. Kaga albarkar sunan kenan. Zai yi abubuwa na mamaki. Kana zuwa zaka kwanta ka ce bismillah, shikenan ka kori, ba wani shaidan din da zai zo ya taba ka. Amma kana kwantawa baka ambaci sunan Allah ba, haka za buɗe kofofin ka shaidan ya zo ya tawasa da kai kana bacci. Shine ma'anan wata barakasmuka, albarkatun sunanka sun yawaita. Kuma kowane sunan Allah haka yake cike da albarka. Wa fiha azamatullahi tabaraka wa ta'ala fawqa kulli azama. Girman Allah ya girmama, shi yasa zai ce wa ta'ala jadduka, girmanka ya kasaita, daukakarka ta, wato daukakarka ta kai makura. Wa fiha ithbatu tauhidil uluhiyya, shine wala ilaha ghairuka. A ƙarshe kuma ka tabbatarwa da Ubangiji cancantarsa da bauta shi kaɗai. Wannan duka kaɗan ne daga cikin fiƙihun da ke cikin wannan addu'a. Daga cikin fa'idojin wannan mun ji cewa a cikin sallah ana isti'aza. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim. In za a karanta Qur'ani Allah ya ce fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Wannan isti'azan da kaji ya halatta a yi shi, ya halatta kuma a yi duk lafazin da ya zo. Ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim kai bismillah, ko kai wancan me min hamzi wa nafthihi wa nafthihi, duk wannan ya inganta. To na ga an nuna mun lokaci, za mu tsaya a nan. Akwai sauran fa'idoji guda kamar uku ko huɗu dangane da isti'aza, wanda shi kuma in mun zo karatu na gaba ma haɗa shi da darasi na gaba da yardar Allah. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.